Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da matuƙar hanzarin shi ya isa ga tracking office ɗin, Allah Allah yake yi a kammala komai ya samu ya samo yarinyar nan tun kafin abokin nashi ya kuma tuburewa. Sai dai babban tashin hankalin da ya same shi lokacin da aka sanar da shi an fidda layin a kan wayar. Kusan faɗuwa ya yi sai da ya dafe bango da ke kusa da shi. A hankali ya jingina bayan shi da bangon. Ya salam, wannan wace irin rayuwa ce, me hakan ke nufi? Menene dalilinsu na aikata hakan? Da gangan suka yi kenan? Laifin me suka aikata musu? Ina ita Umman take da hankalinta za ta ja yarinya su shiga uwa duniya inda ba su da kowa? Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi, jiki ba ƙwari ya ja ƙafar shi ya bar wurin. Ko da ya shiga mota, ya fi minti 15 ya gaza tada motar. Hankalin shi bai sake tashi ba sai da kiran Al'amin ɗin ya shigo wayar tashi. Kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya yi tunanin kada Al'amin ɗin ya zargi wani abu kuma, tunda ya san halin shi, shegiyar ƙwaƙwalwa Allah ya ba shi. A haka ya ɗaga wayar suka yi gaisuwa irin wadda suka saba da taɓa firar yadda abubuwa ke tafiya. Har yake shaida mishi ya so zuwa Abba ya hana shi. Shi ya rasa gane wannan dalilin hana shi ɗin. Kwantar mishi da hankali Bilal ɗin ya yi tare da cewa ya yi haƙuri har ya sake samun sauƙi. Yau ma dai sai da ya tambayi yanayin karatun Suhan ɗin da Umma. Ce mishi ya yi suna nan ƙalau kuma ko da yaushe. Umma kuma tana cikin ƙoshin lafiya. Jin hakan da ya yi ne ya sa aminin nashi ba zai yi wasa da amanar da ya bar mishi ba. Ya sanya shi amincewa. Nan suka saki firar suka kama wata. Sun kai kusan rabin awa suna magana mai mahimmanci sannan suka kashe wayar. Suna masu ƙaunar juna a ransu. Bai ma jin zai iya zuwa ofis ɗin, don haka gida kawai ya wuce kai tsaye. Ko da Ummu ta gan shi ba irin tambayar da bata yi mashi ba, amma ya yi mata banza. Dole ta haƙura ta ƙyale shi. Kwanciya ya yi, abin duniya duk ya ishe shi yanzu haka. Rabon da ya ko leƙa gidan nasu Al'amin ɗin tun bayan dawowarsu ƙasar, to me zai je yau? Alhaji Mustapha baya ƙasar, ba kowa sai masu aiki a cikin gidan. Ko ita Hajiya Kubran ba zama take yi ba, kullum tana can wajen harkokinta. Sai daɗa bunƙasa yake yi. Su Mama Talata an samu abin da ake so, ana saƙa. An sakata an wala, tashin hankalinsu ɗaya ita da Mari. Da har yanzu Al'amin ɗin ya ƙi ya dawo ƙasar, balle su san yadda za su yi su shawo kan matsalar tasu na yadda za su yi su karkato da hankalin shi. Ko da kuwa ta ƙarfin asiri ne, wannan daular ba sa jin za su iya bari ta tafi a bakas. Tun da Hajiya Sa'a da Hajiya Laila suka tabbatar ma da Hajiya Kubra cewar su Umman fa sun tafi, tafiya ta har abada ba waiwaye. Sai hankalinta ya sake kwanciya. Kuɗi masu yawa ta narka musu wai tukuici. Yanzu tana jin ta ba ta da matsala sai guda ɗaya. Yayi ya zo ya fidda matar da ya dace ya aura kawai. 'Yar manyan gida, 'yar wani ƙusa a gwamnati ko ɗan kasuwa, ta yadda za a dinga labari a ƙawaye cewa ita surukar wacce ce a ƙasar ta Najeriya. Saudat ba sa ƙasar ita da mijinta, Nihal ce kaɗai, ita ma kullum tana gida. Ganin mijin ba zama yake yi ba, da ta dawo daga wurin aiki gida take wucewa ko gidajen ƙawayenta. Sai ta ɗan sha iska sannan ta koma gidan. Hakan ce ta fara sanyawa 'yan ƙananun maganganu tashi a family ɗin mijin nata. Har magana ta koma kunnen shi. Duk da suke sangartattun 'ya'ya masu da shi, hakan baya mashi daɗi. Ai aurenta yake yi, yana da haƙƙin duk inda za ta je ta sanar mishi ko da kuwa ba zai bar ta ba. Sun fara samun saɓani a kan hakan, inda ta nuna mishi sam hakan fa ba mai yiwuwa ba ne. Tana da 'yancin da za ta iya aiwatar da komai ba tare da ya sani ba, tunda aurenta ya yi ba siyan ta ba. A haka ya ƙyale ta yana mai ƙudurce ɗaukar mataki, domin kuwa shi fa sam ba zai iya lamunta ba. Ko ba komai ai yana kallon matayen abokan shi. Ba haka suke yi ba, kullum suna gida ko wurin aiki kawai. Amma a ce mace kullum ta fita sai ta je gidansu, wata rana ma a can take kwana ko da kuwa yana ƙasar, kuma iyayenta na kallon ta ba tare da sun saba ko tsawatar mata ba, shi a gaskiya ba zai iya ɗaukar wannan rainin wayon ba. Ga shi a ce mace bata iya komai ba, duk ta bi gida ta cika da 'yan aiki maza da mata, duk da hakan ba wai baƙon shi ba ne ba. Amma shi sam ba shi da ra'ayin masu aiki barkatai a cikin gida saboda halin tsaro na rayuwa.
Cikin Hafsat ya tasa inda Sadiq ɗin ya maido ta Najeriya ɗin ya ce ta zauna, saboda yana ji da cikin baya son dukkan abin da zai dame shi ko ya taɓa mishi lafiyar ɗa. To ita ma ɗin ta fi son hakan domin yanzu idan ka ga Hafsat ba za ka ce ita ba ce. Ta yi ɓulɓul duk da dama ita ɗin ba wai mai rama ba ce ba dama can. Fatarta ta kuma haske da sheƙi, yanzu ta samu aiki da federal government. Mijin nata shi ne ya sama mata saboda rage zaman kaɗaicin. Hafsat ta sha kuka lokacin da ta ji labarin ɓatan su Suhan ɗin kuma ta yi imanin ba banza ba, haka nan Umma ba za ta buƙaci da su bar gidan ba. A daidai gaɓar da Suhan ɗin za ta tafi makaranta, tana addu'a Allah ya bayyana su, ya kuma saka musu zaluncin da aka yi musu a kodayaushe. Ba ta da kaɗaici sosai yanzu Alhaji Auwalun da Hajiya Zainab sun tattara sun dawo gida da dangin Sadiq ɗin suka ba su a nan Abuja ɗin. Kamar yadda su kuma kamfanin Al'amin ɗin suka ɗauki matasan da aka alƙawaranta musu aiki daga cikin dangin Sadiq ɗin. Hafsat ɗin na zaune da dangin mijinta lafiya, kowa na son ta, yana yabon ta. Tasu ɗin ma, to su ɗin ma mutanen kirki ne, sun san haƙƙin ɗan adam, matsalar ma ita ce take mata ga ɗan uwansu. Suna mata kallon kamar ɗan uwan nasu duk da sun kasance sun fi su Hafsat ɗin komai. Hakan bai sa suke nuna mata sun fi ta ba, ko kuma wariyar launin fata. Haka rayuwa ta dinga garawa. Awanni sun shuɗe, kwanaki sun shuɗe, makonni sun shuɗe. Ga shi har muna fuskantar wata 2 da zuwa makaranta. Karatu nake yi ba ji ba gani duk da yanzu na fahimci dukkan abin da Sir Salim yake mani da biyu yake yin shi. Inda sau da dama za ka ji labari na tashi wai ni budurwar shi ce. Babu abin da ke shiga tsakaninmu in ka ɗauke taimako. Wani lokacin da kuma 'yar fira ta barkwanci haka. To ni dai ta ɓangare na babu abin da zan iya cewa ina ji game da shi. Duk da yake kasancewar shi mai barkwanci da yawan ban dariya, ba yi da matsala da kowa da komai, sai dai abin da na kula baya tare da matar shi ko kuma baya jin daɗin ta ne domin ba yanda ya bani labarin ta. Kullum dai labarin bai wuce na ammin shi ko kuma na Sholi da Usi. To ni ma na fi son hakan tunda shi sha'ani ne na iyali. Har da ammin shi ya haɗa ni na gaida ta. Yadda na ji muryarta mai sanyi sosai da yadda ta amsa mini kamar za ta rungume ni cikin wayar. Hakan ya yi min daɗi, ashe a duniyar nan akwai wanda zai so ni ya tattale ni kamar yadda Sir Salim da mahaifiyar shi suke yi. Tun kwanakin da ya je gida 19 ta arziki da kuɗi sosai ta bashi ya kawo mini. Da kam ba zan amsa ba har sai da ya kira ta, ai ko ta ce ya bani wayar. Ya kuwa bani ta hau faɗa wai ashe ban ɗauke ta uwa ba, da har za ta bani abu in ƙi karɓa. Haƙuri na shiga ba ta gami da yi mata godiya. Kewar ummata ta addabe ni sosai, ji nake kamar in buɗe ido in ganta a inda nake. Ban ji goron baki ba na faɗa ma Sir Salim kamar yadda ya zama abokin shawarata a yanzu. Duk yadda zai yi ya shiga jikina ya yi, ina jin shi kamar ɗan uwan da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Matsalar da na kula da shi kamilin mutum ne. Ko a makarantar kaf an ba shi shaida ba dai ki ji an ce ya kula mata ko hulɗa da su ba. Duk da an san shi da barkwanci, wanda barkwancin ma ne ya sanya ni sakin jiki da shi ba tare da na kula ba. Kaf makarantar babu wacce zan nuna in ce ita ce ƙawata ko abokiyata, sai dai wanda muke ɗan gaisawa da su sama-sama, sai kuma 'yan ɗakin namu da su ma ba hayaniya ce ta sha musu kai ba, kowa karatun shi yake yi, hankali kwance. Haƙuri ya bani gami da cewa insha Allahu zan ga ummata very soon, ni dai kawai in yi karatu. Ban da matsalar kayan abinci ko kuɗi, duk ammin Sir Salim ta aiko mini da su masu yawa. Tun bayan da ya ba ta labarin gidan namu da kuma 'yar fahimtar da ya yi cewa karatun dai ne nake so in yi, amma ba tare da muna da ƙarfin hakan ba. To ita ma dai burin Hajiya Kaltum ɗin shi ne dai yaron nata ya samu ya daɗa wani auren, ko hakan zai sa Ma'un ta canza hali domin sam ba sa jin daɗinta. Mace ce wadda za mu iya cewa rago mata ta yi, sam ba ta da sirrin kanta, ba ta san yadda za ta zauna da kowa lafiya ba. Ga bala'in kishi kamar za ta mutu. Kasancewar mijinta lecturer ya sanya ta sanya ana binciken shi ta bayan fage ba tare da ya sani ba. Masifarta ta yi yawa, saboda haka ne ko lokacin da ya koma gidan ta same shi da magana cewa ta san dukkan abin da yake aikatawa a makarantar na neman wata yarinya. Sam bai ɓoye mata ba, ya ce aure yake so ya ƙara.
Ai kuwa masifa da bala'i babu wanda ba a sha ba. Har barin gidan nashi ta yi ta kuma bar mashi yaran. Hakan ce ta sanya ya kwashe su ya kai ma ammin shi. To ita ɗin ba mai masifa ba ce. Ce mashi ta yi ya je ya lallashi matar shi, da ta ga ya kafe ni akan ba zai je ba sai ta ce mishi ya yi tafiyar shi, idan Ma'un ta wuce ta dawo da a maida mata sai a maida mata yaran. Haka kuwa aka yi, ya sake jiyo ma da Suhan 19 ta arziki daga ammin tashi. Bai ƙaraso ba sai da ya tsaya ya taho da Umma na domin ta zo ta ga inda nake karatu. Yanzu kam ta fara yarda da Al'amin yaron tun bayan da suna cikin mota ya haɗa ta da ammin shi suka gaisa sosai. Har tana ce mata sai ta kawo mata ziyara har gida. Murmushi Umma ta yi tana sake yi mata godiya da ɗawainiya da yaron nata yake yi da Suhan. Sannan ta ce mata sai ta zo. Sallama suka yi suka kashe wayar. Da ɗan murmushi ta miƙa masa Salim wayar da yake can gaba yana driving. Ita kuma ita da Hajjo a bayan motar. Har zuwa shigar su makarantar tamu. Kwatsam sai ga Umma ta daidai lokacin da na fito da niyyar zuwa masallaci sallah. Ai kuwa da gudu na ruga na rungume ta. Ƙwalla na shatata a saman fuskata. Janye jikin da ta yi tana girgiza mini kai, Hajja na gaida gami da ɗan kallon Sa Salim da ya kafe ni da mayatattun idanun shi. Da a yanzu na fara jin nauyinsa a kaina ban san dalili ba kuma. Za mu je ɗaki sa, na gode ƙwarai. Abin da na faɗa kenan ina mai sauke ƙwayar idanuna ƙasa. Don jinjina mini kai yayi yana mai juyawa ya shige motar shi. Gami da barin wurin bayan ya yi musu Umma sallama akan cewa zai je ya dawo. Haka muka rankaya har ɗakin namu, ba kowa ciki, duk suna wurin lectures. Rasa inda zan ajiye su Umma ne. Sallah suka fara yi, ni kuma na fara nema musu abin da za su ci. Wata yarinya ce ta yi sallama da manyan ledoji a hannunta. Ta miƙo mini wai in ji Salim. Amsa na ina mai godiya gami da buɗe ledojin, take away ne manya. Shinkafa ce jollof ta ji kayan haɗi, sai manyan kaji guda biyu da lemo masu sanyi. Ai sai na kashe stove ɗin na jawo plate na juye musu gami da sanya musu cokula. Na ɗauko cups na shan lemo na ajiye musu. Ba su ɓata lokaci ba wajen cin abincin. So suke su juya saboda kada su yi dare. Nasiha da wa'azi da jan hankali babu wanda ban sha ba. Na Umma ta kawo kuɗi 10,000. Ta bani tana mai ƙara bani haƙuri a kan cewa yanzun ta ga wuri. Akai-akai idan ta ɗan samu wani abu za ta dinga zuwa tana kawo mini insha Allah. A haka suka gama na kira Sa Salim ɗin cewa yana waje yana jiran su. Kamar kar mu rabu haka na ji, ai ko sai da na yi kuka sosai. Har na karya ma da Umma ta zuciya, ita ma sai da ta yi ƙwalla. Hajja ce ta ce take ba mu baki. Haka na juya musu sauran naman da lemon na ce ko malam ne sa kai ma. Ai ko Hajja ta ji daɗi sosai ta yanda ban manta malam ba. To ni ko ina zan manta mahaifina tunda yanzu shi nake ma kallon uba a wurina. Har bakin mota na raka su, da kanshi ya fito ya buɗe ma Ummata, ni kuma na buɗe ma Hajjo. Bayan sun shiga ne ya tattare ni da idanu alamar tuhumar kukan na menene nake yi. Girgiza mini kai ya shiga yi alamar kar na yi kuka. Ya shiga motar yana mini inkiyar zai dawo. A haka ina ɗaga musu hannu har motar ta ɓace daga harabar makarantar. Juyawa ne jiki ba ƙwari zuwa ɗakin namu. Kuka na sha kamar ba gobe, Ummata duk wahala ta sanya ta ƙara tsufa. Kamar ba ita ba, Allah ya sani tausayin kanmu da kanmu ya kama ni. Dole in mai da hankali in yi karatu ko hakan zai zama silar fitar mu a wannan ƙangin rayuwar. Sai da ya tabbatar ya sanya su a mota mai kyau ya biya kuɗin motar. Sannan ya ba su wani abu ya ce su riƙe su sha ruwa a hanya. Umma ta ƙin karɓa ta yi, sai Hajja ce ta sanya hannu ta karɓa. Suka sake jaddada godiya, Umma ta ta sake ba shi amana. Sannan ya juyo ya dawo makarantar. Kira na yi na fita, nan ya shiga sake lallashi na da yake mutum ne shi mai barkwanci. Sai ga shi ba mu rabu ba sai da ya sanya ni dariya sosai da nishaɗi. Sannan ya kira ammin shi da yaran shi muka gaisa yana ce musu ga antinsu su gaida ta. Suka hau tsalle suna mani gwarancin da ba zan iya ganewa ba. Da yake Ma'um ba ta koma gidan ba har yanzu. Ita kuma Ammi ta ƙi zuwa, ta ce ai tunda babu abin da aka yi mata, idan ta huta ta koma da kanta. A haka muka yi sallama ta kashe wayar. Ƙaunar yarinyar na malala a cikin zuciyata, ga dukkan alamu yanzu ne yaron nata ya samu mace mai hankali da nutsuwa, yadda za ta iya kula mishi da gidan shi da yaran shi. Don ita talaucinsu ba matsala ba ne a wurinta tunda ta san mai duka ne ke yin komai. Haka rayuwa take tafiya, ɗan adam ba don ya kula ba, sai dai kawai ya ji shi a cikin kabari. Ga shi har za mu fara semester exam.
Karatu ya ɗauko zafi sosai don Masa Salim na taimaka mini sosai. Lectures take mana a duk lokacin da muke free, ba ma komai. Kuma ina ganewa sosai da sosai. Kwatsam sai ga Ma'u a makarantarmu. Lokacin muna zaune ta can baya inda ɗalibai ke zaman karatu. Mun duƙufa muna ta karatu, sai na ji an ja hijab ɗina ta baya sosai kamar za a shaƙe ni. Ai ko da hanzari na ɗaga domin ganin ko wace ce. Ganin ban san fuskar ba sai na zare hijab ɗin baki ɗaya na sakar mata ita a hannu gami da miƙewa na fuskance ta ina mai cewa, "Baiwar Allah, lafiya kuwa? Me na aikata miki haka da zafi da kike neman shaƙe mini wuya?" Da hannu ta nuna mini Sasalim wanda ya riga ya miƙe, mamaki ya kama shi har ya gaza cewa komai. "Me ya haɗa ki da mijina?" Ta jefo mini tambaya cikin hargagi tana yi tana jijjiga jiki. Kallona na maida kan Sasalim da har yanzu ya gaza cewa komai. "Au malam, to ai ga shi tsaye, shi za ki tambaya ba wai ni ba." Na maida mata da amsa cikin son kawar da tsoronta daga zuciyata. "Au, dama ke ce yarinyar da aka ce kin liƙe mishi, kin hana shi sakat a makaranta? Irin ku dama ba karatun ke kawo ku ba, neman mazan mutane kuke zuwa nan yi." Asma'u. Sasalim ya katse ta cikin ɗaga murya ya kanta kamar zai buge ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.